الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillahi, muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Muna salati, muna sallamawa kan manzon tsira, fiyayyen halittan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da 'yan uwansa da sahabbansa da duk waɗanda suka imani da shi har zuwa ranar tashin kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya samu a cikinsu. To bayan haka, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin wannan lokaci namu da muke sauraron malamai suna karantar da mu a wannan gidan talabijin na African TV 3. Muna addu'a Allah ya ƙara albarka cikin gidan. Waɗanda suka samar da gidan, Allah maɗaukakin sarki wadda ya samar da wannan gida yake taimakawa musulunci, Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da suke karantar da mu, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ma masu sauraro muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. Muna addu'a Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya gafarta wa mahaifanmu, ya gafarta wa mahaifan mahaifanmu, ya gafarta wa 'ya'yanmu da matanmu. Muna roƙon Allah ya gafarta wa magabatanmu, malamanmu. To gashi Allah ya dawo da mu cikin wannan halka kuma wannan lokaci wadda muke bayani cikin watan shimfiɗan Arba'un Hadis, ko bayani akan littafin Arba'un Hadis, saboda ya ƙunshi balagan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kafin mu kai ga bayani akan balagar, shine muke bayani akan yaya aka rubuta littafin, wani lokaci aka rubuta, waye kuma ya rubuta, ya matsayin wanda ya rubuta, ya matsayin littafin, ya aka masa laƙabi da hadisi 40, kuma shi kaɗai ne? A'a, yaya malamai a duniya suka yi ta rubuta Arba'una Hadis, Arba'una Hadis wajen sama da 40? To mun ga sojoji da su hadisai da aka ruwaito, waɗanda hadisan Nawawi ya ce suna da rauni. Shi dai nasa Arba'una Hadis ɗin ba da su ya dogara ba, shi ya dogara ne da ingantattun hadisai. Don haka shi nasa ya rubuta hadisi 42 ne ma ya rubuta. To abinda za mu ci gaba yau shine matsayin littafin Arba'una Hadis a cikin sauran littattafan Arba'una Hadis, tunda mun ce littattafan Arba'una Hadis sun fi 40. Wasu an rubuta su kafin zuwan Nawawi, Imam Nawawi, wasu kuma an rubuta bayan ya rubuta nasa. To menene yaya matsayin nasa littafin Arba'una Hadis wannan wadda yake hannunmu? Tabbas littafin Arba'una Hadis ya shahara, daga dishtahara hadal kitab inda ulama. Haƙiƙa wannan littafi ya shahara a wajen manya-manyan malamai, li'annahu istukulisa min sahih, domin an cirato shi ne daga ingantattun hadisai, ingantattun littattafai aka cirato shi. Da haka wannan littafi na Arba'un Hadith al-mashahur, wanda ya samu shahara, ladhi anzalahu Allah, ko wadda Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi a wannan matsayi wadda shi kansa mai littafin bai tsammanin zai kai haka ba. Wa anzalahu ulama'u manzilatul qabul, malamai suka yadda cewa littafin watan ya samu karbuwa ƙwarai, lishtimalihi ala ahkami shar'i, saboda ya ƙunshi hukunce-hukuncen shari'a na musulunci. Kala Ishaq ibn Rahawayhi, wani babban malami mai suna Ishaq ibn Rahawayhi ya ce, Yana magana akan wasu hadisai waɗanda dukansu suna cikin arba'un hadis, da wannan yake nuna mana matsayi da girman darajan arba'un hadis. Ya ce arba'atu hadis hiya usuluddin. Ya ce akwai hadisai guda huɗu, waɗannan hadisai guda huɗu su asalin addinin musulunci ne. Waɗannan hadisai guda huɗu dukan suna cikin arba'un hadis. Ya ce farko shine hadis Umar bin al-Khattab, hadisin Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ce wannan hadisi da Sayyidina Umar ya ruwaito yana daga cikin usuluddin, daga cikin asalin addinin musulunci, cewa innamal a'malu binniyat, abin sani dai kowane aiki yana da niyyar da mai aikin ya aikata shi da shi. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mai aiki kuma yana da sakamako na aikinsa. Kowane aiki yana da niyya, niyyar nan ko dai mai kyau ce a bashi lada, ko kuma ba mai kyau ba ce ya zamanto ya saba wa Allah, niyyar kenan. Sannan kuma shi kansa wanda ya aikin yana da sakamakon watan niyyarsa. Kaga aikin kansa daban, shi mai aikin kuma daban. Sannan kuma sai ya ce hadisin Nu'man bin Bashir da kuma hadisin Nu'man bin Bashir, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Ce wannan hadisi cewa lallai halal a bayyane yake a cikin musulunci, lallai haram ma a bayyane yake a cikin musulunci, duk da yake a tsakaninsu akwai mushtabihat. Ya ce wannan hadisi shi ma na Nu'man ibn Bashir yana daga cikin usuluddin, kuma yana cikin arba'un hadis. Ya ce wa hadisu Aisha radiyallahu anha, da kuma hadisin na Aisha Allah madaukin sarki yadda da ita, shi ma yana daga cikin usuluddin. Hadisin ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro ko ya faro wani abu cikin wannan al'amarin addini namu wadda baya cikinsa, to wannan an mayar masa kayansa, addini baya so, an mayar masa da aikinsa, addini baya son wannan. Sannan kuma hadisi na huɗu shine da hadisin da watan hadisin na Aisha da hadisin Sayyidina Umar da kuma hadisin Nu'man ibn Bashir. Da haka waɗannan hadisai su ne wadda Ishaq ibn Rahawayhi ya yi magana a kansu, ya ce lallai suna daga cikin asalin addini, da kuma watan hadisin Abdullahi bin Mas'ud wadda shi ma yana nan tafi. Sannan akwai ruwayan Usman bin Sa'id an Abi Ubaida ƙala ya ce jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama amra al-akhirat fi kalimatin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tara al'amarin lahira ga baki ɗaya cikin kalma guda. Duk ga baki ɗaya shine me? Shine hadisin na Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Kuma ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama jama'a amra duniya fi kalimatin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara al'amarin duniya ga baki ɗaya cikin kalma guda. Ya ce cikin hadisin Umar bin Al-Khattab, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Da haka hadisin Nana Aisha, Annabi ya tara duk al'amarin lahira a cikin duka. Duk wani aiki da za a yi don a samu lada a lahira, wato sai ya yi daidai da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta. Idan aka yi ƙari, to ba za a samu ladan ba. Sannan kuma hadisin Umar bin Al-Khattab, duk wani aikin da za ka yi a wannan rayuwa ta duniya, sai ya zamanto niyyarka sai ta yi kyau. Niyyarka ba ta yi kyau ba, niyyar ta zamanto ɓatacciya, to aikin ma ya ɓaci. Sannan Abu Dauda ya ce, nazartu fil hadisil masnad, ya ce ya duba, ya yi tsokaci cikin hadisin masnad wadda shi ya tara hadisan, ya san hadisan da ya tara, ya san yawansu. Ya ce fa'iza huwa 4000 hadis, ya ce sai gashi hadisai 4000 suke cikin masnad, sunan ɗinsa. To kun ga waɗannan hadisai masu girman daraja, ana nuna min lokaci ya kawo jiki. Waɗannan hadisai masu girman daraja wadda ake karantar da mu mu almajirai, gaskiya suna cikin Arba'una Hadis. Ga littafin a hannunmu, a hannun 'ya'yanmu, a hannun matanmu, a hannunmu muna sauraro. Gaskiya littafin Arba'una Hadis babban littafi ne a cikin addinin Musulunci, musamman idan yayin da muke ganin yadda manya-manyan malamai suke bayyana matsayin hadisan da suke ciki. Ta haka mu riƙe littafin da kyau, mu yi aiki da shi, mu halatta halal da shi, mu haramta haram ɗin da ya haramta, mu aikata abin da ya kira zuwa gare shi, mu nisanci abin da ya hani, saboda girman darajan abin da ke ciki wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Da haka da wannan nake kira mu gabaki ɗaya. Na roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka cikin wannan karatu da muke yi, musamman wannan littafi da muke ta ƙoƙarin haddace shi, muke ta ƙoƙarin haddatar da 'ya'yanmu da matanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da mu aljanna. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya gafarta wa malamanmu. Allah ya wa malamanmu albarka. Allah ya mana albarka, wa 'ya'yanmu albarka. Da haka nan nake tsayuwa, nake cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim.